A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, barkamu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, wato filin sha'irai a gidan rediyo mai albarka Liberty Radio mita 103.3 a zangon FM, tashar yanci. Bashir na goki jagorantar shirin kamar da aka saba kowane sati kuma lokaci irin wannan. Na ta yan uwa murna da fatan alheri a wannan juma'a. Allah ya sa damu da alherin da ke cikin ta gabaki ɗaya. Yau muna ɗaya ga wato 29 ga watan Sha'aban ne, shekara ta 1443 bayan hijirar fiye halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a cikin shirin kamar da aka saba, aiki ba bakin aiki bakin fama. Alhamdulillahi, tare da tallafawar Malam Hassan Mai Yabo, wanda shine gogon shirin, shi ke kira a zo a zauna, wato shi ke gayyatowa duk wannan wahalhalun, shi ke kaiwa da kawowa kan yadda su tabbata. Malam Hassan Mai Yabo, ne maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To na ga bakonka ba sai na faɗa ba tukun, ina zuwa gare shi. Sannan kada manta Malam na Gudu ASD shine zai sa damu da ku je mu rangada das kamar da aka saba.
SD ba?
Alhamdulillahi, bakon mutum ya zauna, kuma ba za mu faɗi bakon mutum tukuna face mu ban sani ba Malam Hassan Mai Yabo ko akwai tsaraba wacce aka tanada. In akwai tsaraba to, in babu tsaraba kuma miƙe kai tsaye. Akwai tsaraba ne da kawari?
Eh, to ban wani tsaraba ba, amma dai za mu je wajen SD Gudu ya ɗauko mana duk wani yaban Annabi Muhammadu ya mana shi tsaraba.
sallallahu alaihi wasallam, kowanne ne ya saka mana Saboda wancan namu na Abba Mai Yabo ya ki sauka.
Gaskiya.
Ya kamata ya dinga kawo mana waƙa ne kai tsaye, watakila ba shi ta wasu ba, zai dan gama mana mafi sauƙi insha Allah. To bari mu je wajen na Gudu din mu je.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
A fara da sunan Allah, zan yabo ga manzon Allah mai kwarjini da kamala, zababban rabu buwayi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Allah kai ne makaɗaici, sannan kai ne mawadaci, ya rabu ka ɗauken kunci, in yi baitukan ba shayi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Salati da tsira da aminci ka ƙara gun mai kyan sura, shine shugaban manabi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Alihi hada sahabu, mata 'ya'yan sahabibu, wanda samsam ba su da aibu, ni kuma so da yaban su nake yi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Fatima na gaishe ki, tsokar jiki ta ma'aiki, na gaida 'ya'yayanki, rawa da bazar su nake yi shurafa.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Na gaida Shakte Jani, dan uwan Jilani, Barhama mai zamani, kaji mai hidima ga nabi Shehu.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Shugaba salamu alaika, daga bakowa gidanka, ya zo ya yi baitocinka, dama san ganinka nake yi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Tabbas annabi yayi, mai tsafta da kyawun yanayi, ko ta ina fa yayi, baitocinsa tilas in yi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Mai cikar ƙasaita da girma, matsayinka ba a nema, daga kanka an gama, kamar ka Allah bai yi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Zababbe ba ƙureshi, kan sirri ya kwashe, shugaba na farko da ƙarshe, babu kamar sanabi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Mai kyawu na mu'amala, sidi manzan Allah, ka yarda da ni na garaula, shabakin ka masoyi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Ai shugaba ma'asumi, mai daraja da mukami, zamzami tuhami, kwaɗayin ganin ka nake.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Ka cika ka kasaita, shugaban makusanta, arziki da wadata duk suna tabbakin ka masoyi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Kwarjini ga tsafta, mai kyan launin fata, wallahi ya bambanta da kowa da annabi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Malam.
Bulayi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Ya cika daɗin batsa, zuciyarsa san ba tsatsa. Begensa shi ke motsa zuciya ta dukkan masoyi.
Annabi yayi, lallai annabi yayi.
Annabi kai ne daidai, komai kai kai daidai. Zauna daidai, Allah ma yabanka yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. To lallai kam annabi yayi.
Annabi yayi. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah malam na gudu da ya tashi zaɓuwa sai zaɓo mana waƙar aboki masoyi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Umar mai kullum, Umar kullum wada kullum kullum ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen gabatar da wannan kasida. To a gurguje bari mu shigo cikin shirin Malam Hassan saboda yanayin lokaci.
To Malam Bashir, kai muke saurare.
Yawwa, bakon mu dai na wannan mako wanda duk wanda ya buɗe shafin mu yana ganin ya ga hadda hotonsa da komai, ana tambayoyi ma akan ya yau zai sha tambayoyi bayan na rubucen, zai kuma sha tambayoyi na kai tsaye daga da mu da shi.
Daga masu kira kuma.
Yawwa, ga masu kiran waya za mu ba su dama su masu kirawo. Bakon mu shine Malam Alhaji Honorable Suleiman Muhammad Agama Lafiya, sibika mai ci a yanzu na Kumbotso, karamar hukumar Kumbotso, kuma sha'iri.
Gaskiya ne.
Wannan sha'iri ne muka ɗauko shi za mu tattauna tare da shi. Kuma alhamdulillahi daman kamar da nake faɗa kafin na shigo, su biyu muke da su wanda suke sun taka matsayi, sun shiga harkar siyasa, kuma muna ganin buƙatar cewa mutanen su shigo cikin siyasa.
Gaskiya ne. Malam Bashir.
Saboda malamai ma suna cikin ta.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne zaga sun yi rawar duk suna tare da 'yan siyasa, ko wani su ma siyasa da wani su ma takarar suke tsayawa.
Ka daɗe kana wani kira.
Yawa, amma mu sha'irai sai a ce kana faɗa siyasa, sai a ce a ina wannan ya bi annabi. Haka ake yi. Lokacin ma ka kama annabin, lokacin da ka matsa kusan lokacin da ka jagoranci al'umma dan ka yi ta da adalci.
Gaskiya ne.
To za mu tattauna da daman su biyu muke da su. Na tabbatar da cewa ɗaya daga cikin su wato shine wanda muna tare da shi a kullum a cikin harkar nan, shi ma wato halifa na ne, masoyin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Baban gida shirin kulli ba.
Yawwa.
To kan ka kuma taro kenan.
To. Yawwa, to wannan kasuloli guda biyu muna ji da su mu mawaƙan yabon manzon Allah, mun tabbatar namu ne sha'irai ne.
Gaskiya ne.
Saboda ɗayan ma za mu kira shi mun samu lokaci, amma dai akwai wasu abubuwa da yake a aikace yau za mu tuntuɓa mu ji shi yaya shi kuma wanda muke tare da shi yanzu wani irin tsari ya ɗauko a kai. To a gurguje bari in ba da dama ne maka barka da zuwa Malam Honorable Suleiman, ne maka barka da zuwa.
To alhamdulillah.
Yawwa, to zan baka dama a faɗi tarihin rayuwa a taƙaice dan za a so a je insha Allah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bani iko da dama a halatta wannan guri, Allah ya tara mu a fadar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, kamar inda Malam Bashir Agama Lafiya, in ce waɗanda suka ga yau suka gajiya, zan iya cewa tsohuwar zuma, kuma kamar inda yake cewa za a yi tambayoyi ba sassautawa, gaskiya. To alhamdulillah, ni gaskiya ba abin da zan ce da Allah subhanahu wataala sai godiya da kuma farin ciki da halatta ta wannan gida mai albarka, tunda addu'ar da nake ta yi ce ma ta kawo har na zo wannan gida mai albarka.
Masha Allah.
Da kuma soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, kamar inda Imam Bashir yake tambaya ta tarihin rayuwa, ni sunana Honorable Suleiman Muhammad Dan Baba a gama lafiya a karamar hukumar Kumbotso, kuma duk wanda ya kwana ya sani ni sha'iri ne mai bege ga Annabi Muhammadu Kuma asali yaban da nake yi shine kowa ma ya sanni, har aka ce in fito in zo in takara a karamar hukumar Kumbotso.
sallallahu alaihi wasallam.
Na yi takara har wajen sau biyar, wannan shine ne biyar, sai wannan lokacin Allah ya tabbatar kuma ya tabbatar kuma na zama speaker a karamar hukumar Kumbotso. Kuma bayan speaker ma a karamar hukumar Kumbotso aka zo aka yi forin na jihar Kano, na zamanto mataimakin sakatare na forin na jihar Kano gabaki ɗaya. Imam Bashir na san afuwan ban gaya masa wannan ba. To alhamdulillah, mutane da dama suna ta kiraye-kiraye akan harkoki, an shiga siyasa kuma harkar yabo fa. To a koda yaushe muna tare da
Wannan za mu zo kan tambaya, akwai inda su tambaye ka wannan abubuwan.
To haka Tarihi na rayuwa.
Amma yanzu tarihi dai na rayuwa muka nema. An yi karatu, an yi kaza.
Ai, na yi karatu na a primary a nan Kumbotso.
Na'am.
Sannan kuma na gama na je secondary school nan Kumbotso GSS kenan.
Na'am.
Na gama kuma na je na yi ainihin legal ɓangaren law kenan.
Na'am. Shari'a.
Diploma ta shari'a na gama shi ma kuma.
Na'am.
To bayan kuma an gama aka zo aka tsindama harkar ki na siyasa.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne a taƙaice.
To kuma kafin duk a gama wani abubuwan ga mu mun san sha'iri ne kai. Sadaka ta wace ƙofa aka shigo cikin harkar sha'ircin, ko kuma tun ana yara, tun ana ƙanana ne?
To alhamdulillah, ta inda aka shigo ƙofar harkar yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Bashir in bai manta ba.
Na'am.
Akwai wayansu lokuta tun dai muna yan matasa haka, in baka manta ba, wani zubin idan ka to kana harkar bege ga Annabi Muhammadu, ni da burina in ganka, burina kuma in ga masoyin Annabi Muhammadu Alhamdulillah, irin wayannan tafi-tafi ga sha'irai nan da dama irin su Muhammadu Dan Shehu Dawakin Kudu, irin su Bashir Agama Lafiya Kumbotso, irin su Abdullahi Shehu Dan Gano,
sallallahu alaihi wasallam.
su Dan Juma, Dan Juma,
Dan Juma ga baki ɗaya gashi nan masoya Annabi Muhammadu. Ni dai burina in dai na ji sha'iri ko na ganshi, to zan ji ƙaunar Annabi Muhammadu tare da shiga cikin zuciyata.
Gaskiya ne, gaskiya.
To hasali kuma na fara, muka fara da su Bashir Agama Lafiya, har ma dai ma na samu kaina, na tsinci kaina na buɗe ƙungiya ta harkar yabo ga Annabi Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi
Imam Bashir in bai manta ba, irin wannan ƙoƙari da muke yi a ƙaramar kuma Kumbotso, a har na tsinci kaina a mataimakin masarauta ta ƙaramar hukumar Kumbotso, Malam Nura Sheka, wakilin sarkin sha'irai, ni ne kuma mataimakinsa a nan fadar hakimi aka naɗa mu.
wakilin sarkin sha'irai, To kaga matsayin suna da yawa kenan.
To matsayin suna da yawa. To wannan a taƙaice duk su ne abubuwan da muke ta alfahari da su a harkar yabo ga Annabi Muhammad. Wannan shine zan iya cewa a taƙaice.
To alhamdulillah, tarihi da mu aka ce a taƙaice haka zai tafi, in aka ce a bada dama sai cinye lokutan da ake buƙata. To malam, akwai kada waɗansu ce mana runto muke ba wannan ba sani ba kenan. Sai wannan a sha'iri ne a waƙoƙinsa kaza. Wanzu a cikin waƙoƙinka wace ce wace kake ɗaukar ta kamar a bakan damiya?
To alhamdulillah, kamar inda shi kansa Malam Hassan yake tan mu maganganu na waƙoƙi na wa'anda aka buga, an buga waƙoƙi da dama a baya. To amma yanzu da Allah ya tabbatar da shugabancin da muke kai, Abubuwa suka yawa.
abubuwa suka yawa.
To da kansa shi kansa ciyaman dina Malam Hassan Garban Ƙauye Farawa na ƙaramar hukumar Kumbotso yake tambaya ta cewa ai sha'iri ne kai, na ce gaskiya ne. Shi to na ma baka damar ka duk inda za a je a yi wa Annabi Muhammad Kaga shi kansa ba wani abu ne yasa ina jin daɗin aiki da ni ba, soyayya ce ga Annabi Muhammad wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi
Shi ma ina yaba mu kuma ina gode masa.
Kuma muna godiya.
Bakan damiya ta wanda nake ji da ita, wadda ban buga ta ba dai, amma dai yanzu ana kan tsarin buga ta.
To dama kusan a yau kai tsaye za mu yi waƙoƙin tare da kai saboda matsalar da muka samu na sauko da waƙoƙin. Sadaka ko za a ja mana ita, in aka ce mai anshi ma mu sai mu zama yan anshi.
Gaskiya ne.
To
ko da baiti ɗaya biyu sai mu taɓa sai mu dawo.
Kamar da kake magana bakan damiya wadda nake ji da ita, wadda ko lokacin da na je Madina ya alfahari da wannan kasida, kuma insha Allah ita zan rera yanzu.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manzan Allah ɗan Amina, farko da sunan Rabbana Ubangiji Allah buwayi, Allah sarki ya buwayi, kalikil mulku ne buwayi, wal malakuti ilahi rabba. Allah shi ba mutum bane kuma shi ba aljan bane, bai da mata Rabbana, bai haifa ba ilahi rabba. Shi yayyo sammai kasai, yayyo rumfa ba diraku, yayi Muhammadu Rasulullahi, annabi manzo dan Suwaiba, nurul huda bahar lanada, sadiqul masaduqa abin yabawa, baya fushi baya gaba, annabi samsam bai taɓa ba. Yayi kiran bishiya ma'aiki, ta cicciɓo jijiya ta zo ta gaida manzo annabi. Yayi kiran rana wata Suka zo a gaban ma'aiki, sun gaida manzo annabi, banda kamar ka annabi na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je fadar Rabbana, ya gana da Allah ma'aiki, ya ga Allah annabi, Allah ya ga balarabe, aka ba shi ya karɓa, ya yi ladabi, baban su Fati, banda kowa sai ma'aiki. Na riƙe manzo annabi, na ziyarci abin yabawa, na gaida manzo annabi, na je Madina dan ma'aiki, na je Rauda dan ma'aiki, na ziyarci abin yabawa, na ji daɗi na gana da manzan Allah ɗan Amina. Sulaimani ɗan Muhammad ɗan Baba shine yayyabawa. Sifika mai yabo na annabi manzo ɗan Amina. Malam Bashir yana ta bege, Malam Bashir ɗan Dago shi ma ai yayyabawa.
Wala hada Hasa hanna shigo ciki ma.
Alhamdulillah.
Wai ai su gane cewa sha'irin ne ba na wasa ba.
Kuma kai tsaye ake.
Kai tsaye ake, ba wai sawa muka yi ake abin nan ba.
Gaskiya ne.
To ƙwarai da gaske masu sauran mu, kuna tare mu a cikin shirin wato filin sha'irai na gidan Liberty Radio mita 103.3 a zangon FM. Kuma alhamdulillahi Bashir da kuke jagoranta shirin kamar da aka saba tare da tallafawar Malam Hassan Mai Yabo Unguwa Uku. Malam Hassan, muna godiya ƙwarai da gaske ga su Malam Matazu da ɗan uwanka.
Ambassador ba?
Kada ce ba ni ba da ce wasu ɗan uwa kawai wata kuna.
Eh, to ana ambassador kenan.
Yawa Malam Adam ambassador, muna godiya ƙwarai da ƙoƙarin da suke wajen ɗaukan shirye-shiryen mu da yaɗa shi. To amma mun za mu yi amfani da shi shine don mukan ji wasu kafafen yaɗa labarai suna magana akan abin da ya shafi harkoki na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gida ya yi fice.
Gaskiya ne.
Ba ma a nan ba, yadda ke a Kaduna ma haka abubuwan suke tafiya a lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balantana a Kano.
Haka kuma a birnin tarayya ba kuma.
A birnin tarayya.
Abuja.
To Abuja. Ƙwarai da gaske, sadaka mu za mu ɗau sabon salo a cikin watan azumi in Allah ya so ya yarda. Idan lokacin namu ya tabbata a lokacin da ya kamata, to muna da kuma bayan irin wayannan honorables da muke da su a sha'irai, muna da malamai masu wa'azi, masu yin tafsiri, kuma sha'irai ne.
Gaskiya ne.
Saka su ma muna son mu haska, mu samu lokuta za mu dinga kiransa, mu zauna da su, mu yi tafsirin wasu abubuwa Ɗaya bayan ɗaya, sannan mu yi maganar manzon Allah da yadda yaban manzon Allah ya kamata.
ɗaya bayan ɗaya ba.
To bana a cikin azumi da irin tsarin da mu shiga kenan in Allah ya lamunce mana ya ba mu lokacin.
Allah ya tabbatar.
So malam, na saka dawa gare ka honorable, kuma ba zan janye ba wajen yi maka tambayoyin, a yi haƙuri. Akwai ƙoƙari da muke kai na harkokin sha'irai, wato duk ina ka gana ka za ka so ka ga cewa wato yana tare da kai kuma yana tallafa maka. Waɗansu ka ɗauki sha'irai kamar almajirai, za ka ji waɗansu sana can sun tafi can suna can, yau almajirai a kawo musu kyaututtuka. Ba haka ba ne. Mutum da riƙe manzan Allah wato ya riƙe wani babban bango ne wanda kamata ya a ce ba ma sai ya ce a yi masa ba, za a yi mara. Mawaƙan yaba manzan Allah muna da yawa. To ga ka a matsayin ka na mawaƙi manzan Allah kuma ka samu nasara, kai ne bayan ba ma kansila ba, kai ne sifika na ɓangaren. To ko daga ba komai ba, Kano ma za ta buƙata, ba wai iya Kumbotso ba. Malam, ga azumi kuma ya danno, akwai wani shiri tun da shi ciya na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani shiri da aka yi dan a tallafa wa sha'iran nan, saboda sha'irai idan azumi ya zo, malam mai yabo baka magana sai in ƙyale ko wallahi.
Kada da ka ci gaba ai.
Sai Yawwa, akwai wani shiri da ciya mu masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ga lafazi abin da muka gano haka abin yake.
ai kai ne shugaba ai.
Wani shiri kuka yi wa sha'iran yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da daga kuma motsa local government ko fara kuka motso, ai ka an yi nasara ingantacciya. Akwai wani shiri da aka tana daga azumi ya danno, kuma zama za su yi dirshan, sun gama aikin maulidi, sun ta faɗin manzon Allah, yanzu sun kuma razona su huta. Ya zama lalle a ce akwai tallafin da ya kamata a yi musu. Malam, akwai wani shirin?
To alhamdulillah, kamar inda dama kace sai an shigo wannan fagen.
Na shigo shi kam.
Eh, to alhamdulillah, na ji daɗi da duk tambayoyin da za ka yi min, kamar inda kake maganar ciyaman Marbasan Garban Farawa, duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san irin tiritirin da yake da Da kuma masoya Annabi Muhammad Kuma Malam Bashir, in baka manta ba, dama na taɓa gaya maka.
sallallahu alaihi wasallam.
Na ce insha Allahu ina da kyau za mu samu lokaci mu ziyarce shi da sha'iranmu har a cikin karamar hukuma, saboda masoyan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasalin ƙaunata da Annabi Muhammadu, ban san hawa ba, ban san sauka ba, shauran kwana 4 ya mun magana, ya ce ina visa, ina passport ɗina. Na ce ba da passport. Ya ce to lalle lalle in je gurin immigration a yi mun passport. Na ce me za a yi da shi? Ce ba zan gaya maka ba. Sauran kwana 4 mu tashi, ashe zan je in gana da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya biya mun na je umara. Kaga wannan ma yawa sha'irai na jihar Kano ta goma shi.
Gaskiya.
Alhamdulillah, ɓangaren tallafawa sha'irai a kan miki kuma insha Allahu tun da harkar azumin ta shigo, Malam Bashir, agama lafiya kai sai dai ka zama shaida in Allah yadda.
Ta dama ni ne wakilinsa ai.
Kuma tiritirin da yake ta yi ga al'umma, shi ba ma sai an faɗa ba, amma in dai tiritirin da al'umma ga masoya Annabi Muhammadu, in dai an kawo gabansa, wallahi zai yi.
Sallallahu alaihi wasallam,
Ba na manta Malam Nura Sheka da za a yi bikin yarsa, yake ta magana ya za a taimake shi. Na ce kai shiru, ba matsala. Na ce mu haɗu da shi a gidan ciyaman din.
Gaskiya ne, wannan ni masanin wannan ne.
Yawwa, ya kawo invitation ɗinsa kuma Ya bayar na gayyata.
Na san wannan. ya bayar na gayyata. To ko babu wannan, ni ba akan wannan layin ma nake son mu ba da ƙarfi ba. Farko dai ai ba ma speaker ba, wato kansiloli suka yi, ya kuke ce musu turanci? Empowerment, yawa. Wato da ake tallafa wa wato al'umma su samu romo irin demokuraɗiyya.
Na fuskanta.
Mawaƙan yabon manzon Allah fa masu buƙatar roman demokuraɗiyyan ne.
Gaskiya ne.
Kuma sun ba da gudunmawa duk inda ke tsamani. Kowane sha'iri guda ɗaya yana da yara sama da 50 ko 30 a bayan shi.
Banda kuma masoya.
Banda masoya sama da 10,000 ko 20,000 ko fiye da haka. To kaga ai al'umma ake wa. Sha'irin nan mai al'umma ne. Ya kamata inda ake wa kowa a local government, na tabbatar yanzu akwai limaman masallatan Kumbotso local government, na tabbatar suna kwasa. Gaskiya ne. To ya aka sha'irai su ba za su matsa ba, ba za a matso da su jiki ba. Saka ni na kira kai kanka kai na farko kenan. Shi kansa ciyaman yayi, ya san jagororin, ya san irin su Nura Sheka, su ne shugabannin wato ɓangaren sha'irai na Kumbotso ɗin.
Hakimi ne.
Hakimi ne guda na sha'irai. To duk a gaya za a bullowa tallafin abubuwan. To wannan kira ne kawai ne, amma bari mu dawo kan abin da ya haɗa mu, shine ba maza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Kai tsaye
Malam Bashir ɗan daga kafin ka dawo kai tsaye inda kira a gare shi, abin da nake so, akwai sha'irai kamar yadda kake faɗa a baya, ya dace a ce sha'irai mu tashi hoɓɓasa akan irin wannan, mu ma muna ja da baya akan irin wannan harkokin na yau da gobe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wanda ba san daɗi. Magana ta gaskiya da kaga da abin da ke nufi.
Na gane.
Muna ba da gudunmuwar mu ja da baya kan abin. Ya dace a ce mu ba kamar cikin harkokin nan yanzu abin alfahari ne yanzu a gare mu. A da can mun yi kansila, wato Ibrahim Mandawari ya hau kansila. Yanzu muna da kansiloli a jihar Kano, muna da guda biyu, ba mu san ko a ɓoye ko so.
Akwai wanda za a iya samu wani
Za a iya samu a ɓoye, masu yaban annabin ne yayin suka shigo. Kaga jajircewa sai da shiga harkar Allah ya ba su wannan mukami.
Gaskiya.
To ina kira ga wato mawaƙan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman mu matasa. Yawa, to mu ma mu hoɓɓasa mu dinga tafiya irin wani harkoki wanda kuma muna nuna kan namu. In ba mu shiga ba, ba za a wannan ba. Duk wanda kaga ya shiga, wallahi nuna kansa ne aka san shi.
Ai Malam Hassan, bari in gaya maka wani abu wanda ka san shi wata ilmanta kai. Dukkanin sha'irai, wato dukkanin wata gwamnati ta kafa a jihar Kano, ta kafa da sha'irai.
Gaskiya ne, a'a.
Da ta gudunmuwar sha'irai
Za mu ba da gudunmuwar ne, Malam Bashir. In muka ba da wannan gudunmuwar, daga baya kuma sai mu zauna.
Eh, abin da ake
Kuma magana ta gaskiya, irin wayannan ka saboda ba ganka ba, su suna kallon da wani yake wurin ne.
Gaskiya ne.
In ba ka motsa ba, ba za a ganka ba.
To gaskiyar magana, barin ka faɗa maka wani abu, ka yi haƙuri da ni, haka Allah ya yi.
Ko a gidanku ne. To Malam Bashir.
Wato akwai matsaloli akan jagorancin mutane, jagoran suke jagorantar sha'iran.
To.
Su kuma matasan sha'iran hayan sun gaza ganewa har gobe. Ba na son binciki Kumbotso ko amma zan iya bincike, ina da masaniya akan wasu local governments ko jiha gaba ɗaya, kai har ƙasa. Akwai gudunmawa da akan bayar dan sha'iran ba ta ƙarasa hannun sha'iran. Su kuma sha'iran kawai biyayya ce tasu, ko sai su dinga biyayya inda ma bai kamata su yi ta ba. Ni a shawarata, idan ana son a wannan abu ne na cikin gida, in sha'ira suna buƙatar su ji ga Bashir Ɗan ni mai iya buɗe musu yadda gudunmawar take zuwa ne da yadda ake karewa a harkokin yabon manzo Allah. Ana ƙoƙari ana bayarwa, amma mu muna so yanzu a yi mana ta aikace a bayyane, Duk abin da za mu ya zama a aikace. Yanzu ba mun ba shi aiki ba, za mu ba aikin, za mu ga me zai yi a cikin watan azumi, kuma ya aka ya sha'iran za su yi ƙoƙari wajen fuskanta, wato su gane cewa ana tallafa musu.
Alhamdulillah.
Su ma kuma nan gaba sai su fito su tsaya takara. Ni na kira ga wannan duk ƙananan hukumomi da sauransu, ya zama cewa ana iya fitowa takara a yi duk abin da ya kamata a yi. Wannan gaskiya ne. Kuma Lasan kaji yadda ne muke abin, ina ganin cewa ya kamata mu dan taba wata waƙa ko da guda ɗaya ne, sai mu dawo cikin shirin kai tsaye. Bari mu dan ji baituka mu dawo in Allah ya.
Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Yau zan yi yo baitukan Zahra'u ne. Yau zan yi yo baitukan Zahra'u ne. Duk duniya mun rako babanta ne. Annabawa hakiman babanta ne. Don haka assalamu alaiki ina sallama. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Dan dan dago Bashira mawakin ku ne. Dan dan dago Bashira mawakin ku ne. Mawakin ki ne, mawakin baban ki ne. Baban Sharifa yau na zo winki ne. Ki kai ni gun mahaifinki ya san da ni Fadima. Duk mai uba duniya bai na ki ba. Duk mai uba duniya bai na ki ba. Dan daga Allah mahaifinki shine gaba. Ya ga rabbi sun kwa gana ba da tafinta ba. Baka na ka baka Husaina awwa na sallama. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Ni na ji daga mai isa in ya isa. Ni na ji daga mai isa in ya isa. Kudubai ne ko waliyai masu isa. Sai an gaji kanki ne asali na sa. Lallan tabo yan kaɗan ko kwaji kwa sallama. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Sarkin waliyai gaba ɗaya naki ne. Sarkin waliyai gaba ɗaya ɗanki ne. Abdulkadir Jilani faji kanki ne. Shehun da aljanna ma da ne. Sirrinki ne ya same shi ya zama haka Fadima. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. To bara in juyo ga gwarzon masana. To bara in juyo ga gwarzon masana. Tijjani mai barewa jikan kina. Ya yi shuwara waliyai sun jinjina. Sirrinki ne ya sami shi ya zama haka Fadima. Gaishe da shugabar matan jannatu Fadima. Ba wai a mata ba mazan wayayyaki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Bashir ɗan shi ma leko ciki kenan dan nema dan saka. To alhamdulillah, cikin shirin muke da na filin sha'iri tare da honorable wato councilor speaker, honorable speaker Malam Honorable Suleiman Muhammad Agama Lafiya. Malam Agama Lafiya shine lakaninka. To ban sani ba ko an ce Agama ya san dai sha'iri ne, ba sai an faɗa ba. To Agama nan da karo wajen registration ɗinka da abubuwan ka na tafiyar kansila har zuwa speaker, ka zare Agama nan ne kawai Suleiman ɗin Muhammad ake amfani da shi ko kuma ka bashi?
Agama tana ciki. Ai ciyaman yana tambaya ta Agama Lafiya mai, na ce Agama Lafiya ne ɓangaren harkar yabo ga Annabi
sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, alhamdulillah. To mune maka fatan alheri daukakin ma'aikata na wannan gida da kuma masu ƙoƙarin gabatar da wannan shiri da kuma duk masu tallafa mana wajen tafiya, mune maka fatan alheri a cikin lamarin ka. Muna fatan Allah ya sa a gama lafiya. Duk abin da aka fara daman so ake a gama. To amma malam tun daga namu ya zo, su yi haƙuri, za mu yi tambaya akan namu ne. Waɗansu kan ce, waɗansu suka ce idan amma mu gani a namun ba, kada a ce a namun muka gani.
Sukan ce idan mutum yana da abokai da sauransu a harkar yau da kullum, daga zarar ya zama wani abu a hukumance sai canja abokai, sai ga wasu abokan nasa na daban ne, sai ya canja. Wanda sama sai wai kansa ake cire a sa masa wani kan, bari faɗi sunan kan ba. To malam, me gaskiyar abubuwan yake, tunda kai dai ga kana mu ne kuma kana tsakiyar shirin?
To gaskiya a gama lafiya, don mutumin da ya ce wai in ka hau mulki kana canja abokai ko a cire kan mutum
canja abokai, a saka maka wani kala,
sai dai in mutum bai addu'a ba.
To
idan dai kai addu'a, sai kaga Allah ya iya maka duk abin da kake buƙata, Allah zai tabbatar maka da shi.
Alhamdulillah.
Wallahi duk mutanen da ke to da su, waɗanda muke tare da su, muna tare da su a yanzu a haka. Kuma duk waɗanda muke ta mu'amala ta zumunci, ta mutunci da dai shauransu, muna tare da su. Saboda addu'ar da kake ta yi ita ce za ka ga Allah yana taimaka ka, kuma kwakwalwarka tana buɗewa. Saboda abin idan aka tabbata abin yawa yake, wannan izo, wannan izo, wannan izo, amma har yanzu ko mazaɓa ta shiga ban canja ba. Irin guduwan nan da ake bana ina shigowa cikin al'umma ta in zo idan da shi da shi, in babu kai hawa.
a dan kauce, Wannan shaida ni ma shaida ne, ina ga hanya ma sai in ga kana tafi a ƙasa ma a cikin garinku.
Wannan shine abin da yake.
To babu komai, amma muna kira dai yanzu abin da muka faɗa, akwai ɗan uwa shi ɗaya kansila da ke ɓangaren unguwa uku kenan.
Kuma Tarauni.
Yawwa, Sharu ko?
Sharu Kulli.
Sharu Kulli. Shi salansa da ya ɗauka ina yaba masa da salansa.
Gaskiya ne.
Kana gida zai zo ya riske ka, ya kirawo ka, ya ce to gashi kaza kaza kaza, sai ai abin da za a yi. Yana tallafawa sha'irin gwargwado, amma muna kira gare shi yayi kaɗan ya ƙara. Saboda sha'irin suna da yawa. Aka ɗauki unguwa uku babu sha'in na sha'irai suke a Kano kamar kusan in dai ba Kurna ba.
Kama ta Nasarawa.
Nasarawa akwai sha'irai a Nasarawa. To amma bari mu yabi namu kuwa.
Sai dai mu ce a ƙaramar hukumar Tarauni ba kamar unguwa uku.
To mu ko bari bar mu cika baki, tunda na ga cika baki ake.
ne kwata
Dukkanin manyan sha'irai ga baki ɗansu a Gwale Local Government suke.
To
Wanda suka kafa abin suka assasa shi har ya zama haka. Duk ɗan Gwale Local Government ne.
Mun yadda.
To in baka yi da balle sawa maka. Bashir ɗan da Gwale Local Government yake. Bashir ɗan Musa a Gwale Local Government yake. Sharu Rabiu Sun Baba a Gwale Local Government yake. Malam Magaji Yan Tandu a Gwale Local Government yake. Jamil Kofar ka a Gwale Local Government. Mu ci gaba? Ko tsaya haka?
Ai na ga maka mun ce mun yadda.
Yawwa. To abin da muke kira kenan. To a gurguje malam, akwai waƙoƙi na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka shiga ciki, kuma kakan halarci maulidai har zuwa yanzu. Ko asatin na haɗa kai a maulidin Tambara da muka shirya, ko maulidi ne mai armashi ƙwarai da gaske.
Ni ma ne tozali da shi.
Eh yawwa, ka samu halartar gurin. To akwai waɗanda ba sa iya shiga cikin mutane kamar gaskiya ne. Daga sun samu matsayin ba za su iya shiga cikin mutane su mu'amala ba. Amma na ganka a cikin dubunnan jama'a a tsakiyarsu a zaune, kuma ana mu'amalar. Me ba ƙarfin gwiwa haka haka haka?
To a gama lafiya, duk da dai kai a ce kana ta yabona da yawa, ai ba zan iya ƙauracewa mutane ba a harka ta yabo ga Annabi Muhammad Daga nan Hajjos, daga nan duk inda aka gayyata zan ji.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma saboda ka san security idan ka je ba kamar irin daɗewa kamar da bane, amma dai a ganka a gurin.
Na'am.
Ko an baka lokaci kayi kasida ko ma wa'yansu, idan har sha'irai sun riga ni zuwa, to ba zan ce a tsallake ba, saboda kowane a bashi haƙƙinsa.
Gaskiya ne, kana mun ga wannan.
Sai dai Uzuri in nuna time kawai sai in tafi saboda abin da
To kada yabe ka ne a gaban kanka, barin a gaban ka barin ci gaba da yaban ka a gaban ka ba dan kada ya zama abubuwa, amma ko da a ɗaurin auren Bashir Kumbotso naka, na ganka da kai baka buƙaci kuma sai kai waƙa ba a wajen. Na ganka a ɗaurin auren yar Muhammadu Zuciya Bege da Wajen Kudu, wanda makamancin wa'annan, hatta maulidi na ka gida ko gida ka shiga.
Ɗaurin auren yar gidan wato Malam Nura Sheka.
Nura Sheka.
Shi ma mun tozali da shi.
To kaga shine abin da muke buƙata. To in ba kai kana da halaka da manzon Allah din Lamarin manzon Allah din ba ai ba ka shigo ciki To mu muna kiran ga sha'irai duk ina suke, ina sha'irai fitattu na Wudil.
Sallallahu alaihi wasallam. ba. Za ka shiga, gaskiya ne. Yawa.
Ina sha'irai fitattu na Ɗan Batta. Ina sha'irai fitattu na Kura, Bebeji da makamantan wannan, dukkaninsu ku fito a dama da ku a siyasa. Siyasa musulma ce, sai dai a kafarta da ita an gada ba. Sadaka a shigo a yi harkar, kuma dan harkar tamu taiwa manzo Allah kuma samu ci gaba a tallafa mata a cikin harkoki. Muna fatan an sa wannan kira Malam Hassan Mebo. Ban sani ko kana sako.
Alhamdulillah. Eh to sako na
Ina zuwa, zan dawo kanka honorable, ina zuwa.
To sai dai akwai maulidin da aka gabatar a ƙaramar hukumar wato Dawakin Kudu kenan ko?
To Ina Tamburawa haka ɗauko rahoto a can?
Da aka a Tamburawa. Na ɗauko rahoto.
Ban sani ba.
Gaskiya na ɗauko rahoto.
Lallai na da ɗan jaridar sha'irai da kai.
To ni ke gabatarwa ban san ma ɗauko ba.
Ina ganin sa lokacin.
To nawa aka ɗauko kenan?
To bari fara tafiya ga shi wato mataimakin shugaba kenan.
Na'am.
Na ƙungiyar kenan.
Na ƙungiyar ita Shu'ara Nabi ta Tamburawa.
Nabi Tamburawa.
Na'am.
Mu ji me yake cewa, sannan sai mu zo kuma ga babban bakon mu wato Alan Waka da ziyarci wannan guri.
Sarkin waƙa.
Har aka bashi wani mukami a take a gurin.
A take a wajen.
Ya karɓa.
Gaskiya ne.
Kuma za ku ji shi ma daga bakin shi da muka tattauna yanzu.
To bari mu ji shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kai tsaye ina magana ne da wane ne haka?
Kana magana da mataimakin ƙungiyar Shu'ara'un Nabi Tamburawa, Malam Hassan Abubakar.
To alhamdulillah, mataimakin shugaba, gashi zaka yi magana a maimakon shugaba Malam Hassan. To gashi yau an shirya wannan maulidi a wannan ƙungiya. To a taƙaice ita wannan ƙungiya ta kai shekara nawa da kafuwa?
A taƙaice wannan ƙungiya ta kai shekara 35 da kafuwa a ƙarƙashin jagorancin Malam Bashir Dandago.
To alhamdulillah, to ita wannan ƙungiya gashi kuma ana ta maulidi na fiye halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan kuma maulidi karo na nawa ne?
Wannan karo ne karo na 35.
A taƙaice dai shekarun ƙungiya, shekarun wannan maulidi ake. To ga yan uwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo daga gurare da dama domin murna ga wannan ƙungiya da ake ta biki na zagayowar haihuwar fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan baki da suka zo, wanda fata alkhairi zaka musu?
Eh, ina kuwa fatan Allah ya koma da gidansa lafiya, da kuma Allah ya saka masa alkhairi da abin da suka da shi, Allah ya ba su ladan abin da muka kuma Allah ya yafe mana.
Amin ya rabbi. To alhamdulillah, to wannan gidan rediyo da ya ba mu wa sha'irai awa guda kacokan domin ɗabbaka yabo ga biyan halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin jagorancin masu gabatar da shirin wato Malam Bashir Dandago da Hassan Mai Yabo. To wani fatan alkhairi zaka wa wannan gidan rediyo na Liberty?
Da wannan gidan rediyo Liberty ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya ci gaba, Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
To alhamdulillah, to muna godiya, Allah sa albarka a wannan maulidi, kuma Allah ya sa a yi lafiya tashi lafiya. Mun gode saidi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Al'ummar birnin Kano ta daba masoya annabi. Ga Liberty Rediyo ta shigo da shirin yaba annabi a ranar
Juma'a.
Haƙin Muhammad
Sallallahu alaihi, wannan yaro Allah ya saka masa alheri.
Amin ya rabbi.
Waye ne ba na sunansa mana?
To a garin Mali yake.
Ok, mutanen garin wanda ya sawa mana dai.
Wanda ya sawa mana.
Allah ya saka mana da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbi.
To a gurguje mun ji wannan.
Wannan shine mataimakin shugaba a madadin shugaba.
Yayi jawabi Hassan Abubakar Tambura.
shugaba Ya shiga cikin wani rudani a ranar.
A ran ai kai ya zafi.
Ya gani yana kai da kawowa.
Malam gayyata aka yi. Mutum da aka gayyata ba su bi 14 ba.
Eh, gaskiya.
Wanda suka halarta a wajen sun fi 50.
Wannan ganin ido na gansu.
Daga Kano mutum 14 aka gayyato kawai. Amma wanda suka shiga taron sun fi 30.
Kuma da sha'irai ne.
Duk kuma sha'irai ne. Muna musu godiya da wanda muka gayyata da wanda ba mu gayyata ba suka zo. Muna musu godiya, wanda duk soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi yasa ban samu shugaba ba, saboda shi Ne, kai yayi zafi.
kai yayi zafi.
Sai na tattauna da shi mataimakin shugaba a madadin shugaba.
To ka ce mun shi kansa uban taron.
Uban taron shi ma Eh, shi ma haidana kukkutsa tukunna.
Aminu Alan Waka. An ba shi matsayi a ranar ma?
An ba shi matsayi a ranar. Amma na samu na je gurin sa muka tattauna da shi. Amma da yanzu zaka ji abin da zai Daga bakin sa.
faɗa. Shi kashi da bakin sa ma kenan. To bari mu koma wajen na gudu mu sake jiyowa ko ya yake sai mu dawo insha Allah gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, an ce waƙa baki mai tafi daɗi. Kai tsaye ina magana da haka?
Aminu Alan Waka, wanda aka fi sani da Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waka.
To alhamdulillah. To yau gashi kana wannan gari na Tamburawa, ka zo ka halarci wannan maulidi da wannan ƙungiya aka fata wato shekara 35 kenan, kuma wannan maulidi shi ma shine shekara 35. To wani farin ciki zaka yi a wannan maulidi?
To babban abin farin ciki shine a maulidi ne ake yi na yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma ita wannan ƙungiya ta kai kimanin shekara 32 tana yin wannan maulidi ba ta yi fashi ba, amma sai a wannan karan aka samu tsaiko wanda aka yi shekara 3 ba a yi maulidin ba, shine sai suka dawo da shi sai zama na 30 da wato ainihin uku kenan ko biyar ko to ya zama 38 kenan. An yi fashin shekara 3. To kuma a wannan zuwan kuma sai suka nemi in zame musu uba ita ƙungiyar, saboda haska musu wasu abubuwa. Ka san an ce duk wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. Abubuwa na ci gaba na zamani wanda kuma zai iya kawo bunƙasar sha'iran da muka gani a manyan gobe. To wannan girma da aka bani kuma da gayyatar da aka yi min akan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙara haɗin kan yan uwa kuma da zumunci da muka yi, misali madahan da suka zo nan manya-manya daga cikin garin Kano da kuma matasan madahai da Muka gani masu fikira da basira da hazaka. Wannan shine babban abin da ya faranta min rai.
To alhamdulillah, to wannan ƙungiya wato a yau ta baka wannan makami nata.
A matsayin uban ƙungiya ba?
A mazaunin uban ƙungiya. Wanda kuma zaka bata gudunmawa kamar yadda ka saba kungiyoyi da dama na yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga ka kuma a cikin wannan ƙungiya. To alhamdulillah, to kai tsaye daga Liberty Radio ne muka to muka yi tattaki domin akwai shirin da ake ta ɗauka na tsawon sa'a guda ko kuma awa guda wanda aka ba mu ranar Juma'a, wanda ake gabatarwa da Malam Bashir Dan Dago da Hassan Mai Yabo. To wani fatan alkhairi zaka yi ga wannan gidan rediyo?
To a wannan gidan rediyo dama namu ne. Ina daga cikin na gaban gaba. In an ce ma ambassador na gidan rediyon, to kowa ya san ina daga ciki.
To alhamdulillah.
Wanda ne suke mu'amala tun a Kaduna, haka Abuja, haka kuma a jihar Kano.
Alhamdulillah.
Shi kansa wannan shirin na sha'irai da ake yi da sa hannuna a ciki.
Alhamdulillah.
Dan haka ai kaga gidan rediyon dama namu ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da suka yi irin wannan akan soyayyar ma'aiki ba abin mamaki ba ne. Saboda mai gidan rediyon dama mutum ne jajirtacce kuma mai son manzon Allah da son al'umma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah, Sarkin Ɗiyan Gobir, muna godiya maras adadi a gare ka na wani halartar wani maulidi da kai, kuma alhamdulillah Allah mai da kai gida lafiya da kai da mukarrabanka.
Allah ya saka da alkhairi, amin.
Amin, bisalam.
Al'ummar birnin Kano ta Dabo masoya Annabi. Galiba
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta shigo da shiri.
To Malam Aminu Alan Waƙa. To daman Allah ya sani ai shirin nasa ne.
Alhamdulillah.
Shine kashin bayan shirin gaba ɗayansa. Sadaka muna gode masa, masoyin manzon Allah ne kuma mawaƙi ne manzon Allah ne. Shi ma kansa ya taɓa zama a wannan teburin mun hira tare da shi. Amma akwai lokacin da za mu ware masa warewa ta musamman in Allah ya soya da za mu yi ƙoƙarin mu kira shi mu sake tattauna da shi cikakkiyar tattaunawa kan abin da ya shafi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jin daɗin wannan abun, bari mu dan jiyo baituka kaɗan sabuwar waƙar Faruku Naka da shi da wansa Mahmud kenan. Bari mu ji yan baituka biyu uku sai mu dawo insha Allah.
Da dama masoya Annabi. Galiba ta shigo da shiri.
Bai hau ba ko?
Birnin Kano ta Dabo masoya Annabi. Ga Liberty Radio ta shigo da shirin yawa Annabi. A ranar Juma'a sha'irai ke waƙe Muhammadul Bashari.
Zainaba shugaba mun tsaya cak ba gudu. Iwar daga kama Muhammadu. Zamani ya canza kuma sai da ku yau za a yi takama. Ahlul Baiti yayan Ahmadu.
Komai kayo baka tsira ba,
Iwar daga kama Muhammadu. Yau cikin ƙaunar ku ake ado, ƙauna ba daidai gwargwado, mun bai wa jinin al'asadu. Babu wai da yau mun tattaho, mata da maza mun tattaho, suka bai samu
gugudu.
Bakwari kuma hanyar baki san bai ta kyargun Amadu, kar ka wai ga ƙyale Amidu. Iwar daga kama Muhammadu, in ka kauce ka karye baras, ga hanya mai kyau ta gabas, kar wanda ya saka kayo kudu.
Komai kayo baka tsira ba,
Iwar daga kama Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama. Faruku kenan tare da yayansa Mahmud kenan, Mahmud Bashir Dan Dago, su suka rera wannan waƙar. To bari mu da Malam Hassan, akwai gurin ɗin ya kamata mu dan tattaba ko da su gashe-gashen ciki ne don su gane muna sanar da abin da suka rubuta ga honorable na fatan alheri.
To kafin shafin group din ya buɗe din in daidaita shi a ji abin da ake ciki, dora abin da ya dace a kai, Malam Bashir.
Na'am. So abin da ya dace a kai, ni yanzu sai in ce to ina wa tunda Allah ya sa duk waƙoƙin da muka tsarawa ko in ce muka shirya cewa za mu tattauna da su Wajen wato wajen honorable yawanci su ba a buge suke ba, sun zama cewa suna abin. Ina ganin zan yi amfani da wannan damar in yi marhabanci Karibullahi Bashir Ɗan Dago a wannan wajen, tunda yana muna tare da shi, kuma alhamdulillahi sha'iri ne shi ma wanda zai iya ba da gudunmawa. Bari mu ji waƙarsa guda ɗaya, sai mu ga ta ya za a yi mu sake dawowa cikin shirin insha Allah. Bari mu ji waƙarsa guda ɗaya mu dawo.
Acidic on beat.
Garkuwar ibadillah, kani na zo da tuni na zunubai wanke ni. Dogaran masana garkuwar ibadillah, gani na zo da tuni na zunubai wanke ni. Ya ilahi alamina Allah makagina, yarda in nazarin baitukan jajjona. Duk da ba ilimin gare ne taimaka min rabbani. Yi salati ga nabiyina uban faɗin ma, dogaran masana baituka nake yi ma. Gani na zo a gare ka sa hannu wanke ni. Dogaran masana garkuwar ibadillah, gani na zo da jini na zunubai wanke ni. Kamun kafa gashe hana ba zalla, shugaba na waliyai yashe yi sirrilla. Duk waliyan duniya sai na kasan shakajilani. Ya gari bula na ɗan da gwake roƙo, duk daban da sani na taho da ɗan koko. Da bisanya ni cikin sahun mawaƙan zamani. Dogaran masana garkuwar ibadillah, gani na zo da jini na zunubai wanke ni. Tunani da yawa a cikin kwakwalwata, na ga duk masana wa ina suke fita, kuma su samo ilimin sa suke bubburge ni.
Masana yawwa Malam Karibullahi Bashir Ɗandago, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Kuma alhamdulillahi zuwan kai mana amfani kenan, dan daga rakiya ya dage sai ya biyo ni, to kaga shi zai dan ce wani abu a cikin abun nan. To Malam Hassan, ka shirya? A gurguje, a gurguje saboda lokaci.
To alhamdulillah, wannan ya ce a gurguje za mu shiga cikin wato filin sha'iran annabi wanda suke turo mana da sako duk sati irin wannan lokaci haka a wannan group namu mai albarka.
Cikin group To ko gashi gashi ne sauri a faɗa saboda yanayin
To akwai Mustapha Tamburawa ya biyo ka.
Eh, yana.
Assalamu alaikum, muna yi muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, wace gwagwarmaya ya sha a cikin wannan harka? Sako daga Mustapha Tamburawa. To saboda bamu da lokaci, maimakon ya amsa, za mu dai ci gaba da tafiya na sako na gaba. Sai wannan Khadija, sai ya da Khadija Sunusi, ita ma ta ce salamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ga babban bakonmu, wani lokaci baituka suka fi zuwa masa? Daga Khadija Sunusi Hamza garkuwar Dorayi.
To ina ganin a lissafa sunayensu su dai wanda suka dan su gane ko sunayen.
Allah mai da bakon gida lafiya. To akwai Sabiu masoyi Sheka, shi ma yana maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sannan kuma akwai Aisha Kabara, ita ma tana maka fatan alkhairi. Sannan akwai Gaddafi, wato sakatar Lajanu na Jigawa kenan, shi ma yana maka fatan alkhairi. Sannan akwai Aminu Hausawa, shi ma yana maka fatan alkhairi. Sannan akwai Abdulaziz Tamburawa, shi ma yana maka fatan alkhairi a wannan gida.
Sun shigo cikin shirin namu. Allah
Wanda bai ji sakonsa ba dan ya haƙuri saboda lokaci.
To sai haƙuri. To muna son mu ɗan waya dai ko ɗaya ne ko biyu a gurguje saboda yanayin lokaci.
Yawa.
Sai mu dawo insha Allah. Maza dai za su yi amfani da 08069995216, mata kuma za su yi amfani da 09096804007, za su sami insha Allah. Wace waye akan layin? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Bashir da Malam Hassan, ina muku fatan alkhairi.
To muna tare da kai, wace kan layi?
Kai tsaye kuna magana da Amina Halifa Musa Tega Talban Shairan karamar hukumar Tarauni.
Talba, muna jin ka, ya gida?
Da Tarauni kenan.
Wallahi lafiya lau wallahi.
To ga bakon mu.
To ina yau ban bako barka da shigowa wannan fili da tarin albarka.
Na'am.
Masha Allah.
Ko ta ce ka dai kashe rediyon take jikin ku, ita ke ɗaukan hankalinmu. Yawwa, to muna jin ka. To ina jin ta su wuce shi ma a dinga dai kashe rediyon shine za a samu. Mata dai ba mu sani ba ko za su leko cikin shirin namu. 0900960840007. Na'am, wace kan layi? Salamu alaikum. To wannan ko bai shirya ba ne. Yawa, muna tare da kai, wai a layi?
Yawwa, to sannan ku da aiki.
Yawwa, sanu da fama.
Kuma ina yi wa babban bako barka da zuwa.
Yana jin ka.
Sunana Suleiman Sai Tambaji.
To takwaranka ne gaji Suleiman.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tattaunawa da kuka yi da wannan sha'iri.
Na'am.
Har ma da wasu sha'irai da suka ɗauko rahotanni haka kuke tattaunawa inda aka tattauna da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To muna godiya.
Ne wa bako fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna tare da wannan shiri kullum, muna jin daɗin kasancewa.
To mun gode Malam Suleiman, muna godiya, Allah saka da alheri. To waya ɗaya za mu ɗauka don mu karkare zuwa biyu mu karkare shirin. Mata ɗaya, maza ɗaya shikenan. Eh yawa. Salamu alaikum. Yawa, wace ce akan layi? Kin samu layin amma kina magana, wace ce?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna tare da wa?
Ina muku fatan alkhairi.
Yawa, to wace ce?
Fa'iza Hudu daga Makole.
Daga Makole?
Eh.
To muna fatan Makole lafiya.
Lafiya lau.
To ga ki a cikin shirin namu, kina da sako ne?
Eh, a yi azumi lafiya.
To muna godiya, muna godiya. To ai ko ba kuma ta samu cewa dai shiri dai ga azumi za mu shiga. Dai daga to waya ɗaya ta rage mana jal, za mu haɗe namu ƙoƙarin gitsa shirin. Salamu alaikum. To ko mata ne za su cinye waya ne gaba ki da makura da mazan. To lokaci yayi sai mu dawo cikin shirin saboda yanayi. To salamu alaikum. Wai akan layi? Wa alaikum salam, kai ne mai wayan mu na ƙarshe, yi sauri muna magana, wani akan layi?
To kana tare da Isiya Nasiru da Kabeji, ƙaramar kuma Doguwa.
Wane ne daga Doguwa?
Isiya Nasiru da Doguwa.
To muna tare da kai, muna fatan dogo lafiya, a gurguje saboda yanayin lokaci.
Ana lafiya alhamdulillah. To ina bako barka da zuwa.
To muna godiya.
Kuma za a samu kasidin Isiya Nasiru Doguwa ka tashi.
To ya je in Allah zai baka wannan ansa. Ina fatan za a samu kasidin ka nan gaba ka fito da su a matsayin ka. To mallam ya saboda yanayin lokaci dole za mu yi ƙoƙarin gitse shirin. Me saƙon ka na ƙarshe a cikin shirin namu insha Allah?
To saƙona na ƙarshe, ina yi wa dukkanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatan alkhairi. Kuma kamar inda mutane suke ta maganar fito da kasidu, insha Allah Suna nan tafiyan Allah ya da.
suna nan tafi.
Sannan a ƙarshe kuma ina ƙara godewa Allah subhanahu wataala, kuma in godewa shugaban ƙaramar hukuma ta da ya bani dama da dukkan wayansu abubuwa na harkar yabo ga Annabi Muhammad Hasali ma ina buƙatar a daɗa haɗa kayan sauti domin a rinka fita ana bibiya Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Shikenan dai, ai hanya ta kuce, za mu bibiyan ka Malam Hassan, za mu bibiye shi akan abubuwan nan. Malam Hassan, kana da wanda suka yi rakiya ne haka wanda aka sa?
Eh, rakiya za a iya samun Abdullahi Shehu Dan Gano da Muhammadu Shehu da Dawakin Kudu, Malam Bashir Agama Lafiya, da kuma Ismaila wanda muka to da shi ganiya, da kuma ainihin shi kansa.
To yanayin lokaci a karibu lafiya sallama da masauraro, tunda kai ma kamar ka ta shigo, ai sallama da masauraro.
Salamu alaikum.
Sai Allah ya sa da Malam Hassan mai yabo, ai sallama da masauraro, sai Allah ya hada mu.
To yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna godiya ga Malam Matazu da ambasada dukansu a madadin wannan gida da jagoranci daga bakin ni Bashir da gwamnati cewa mu haɗu sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.